أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Barkamu da sake haɗuwa a cikin wani sabon darasi na jagoran ɗan kasuwa musulmi, wanda muke gabatar da darasi akan hukunce-hukuncen abin da ya shafi hada-hada na mu'amala na kasuwanci, dogaro da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma littattafan fiƙihu na magabata. Bayan doguwar shimfiɗa da muka yi na gabatar da kasuwanci a cikin Alƙur'ani, kasuwanci a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasuwancin shi fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har zuwa kasuwancin sahabbansa. Sannan muka shiga ta'arifi na kasuwanci a lugatan wa shar'an da kuma rukunai da sharuɗai na kasuwanci. Yau za mu tashi a albiyu'ul manhiyu anha, wato nau'e-nau'en kasuwanci wanda shari'ar musulunci ta haramta. Shimfiɗar da za mu fara buɗewa da ita shine asbabun nahi anil bai. Wai menene ma ya sa shari'ar musulunci take haramta wasu daga cikin cinikayya? Abubuwa ne guda uku. Akwai abubuwan da dalilin haramcin yana komawa ne zuwa ga shi kansa cinikin. Kaso na ɗaya kenan. Kaso na biyu, dalilin haramci yana komawa ga wani abu wanda ya lazimci wannan ciniki. Wannan shine kaso na biyu. Kaso na uku, dalilin haramcin wani abu ne a waje, a can wajen cinikin. Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku su ne dalilan da ya sa shari'ar musulunci da ke haramta ciniki. Bari mu fara ɗaukan na farko, asbabun nahyi tarji'u ila al-aqdi nafsihi, wato dalilin hani wanda yana komawa zuwa ga cinikin ne kansa, bisababi khalalin fi sil'ati aw al-ba'i, saboda wata matsala ko a cikin hajar da za a siyar ko kuma a wajen shi wanda zai siyar ko kuma mai siya. Na haka a nan kasuwancin yana zama haramtacce ne saboda wata illa. Huna yakunu al-bai'u batilan li'anna arkan al-bai'i al-asasiyya fiha mushkila. A nan gurin cinikin yana zamowa haramun ne saboda daga cikin rukunai na asasi wanda muka bayyana su a darussukanmu na baya an samu matsala a sharɗan ciniki. Wannan nau'i daga ciki akwai bai'u shay'i ghairul mawjud, siyar da abin da babu. An gane? Me ma'anar siyar da abin da babu? Bai'u shay'in la wujudu lahu waqt al-aqdi wa nisbatu husulihi ghamida. Yin cinikin wani abu wanda a lokacin da ake cinikin babu shi, sannan kuma yiwuwar samuwarsa abu ne mai wahala. An gane? Misalinsa bai'u thimari shajaratin qabla an tambuta, ka siyar da 'ya'yan bishiyarka kafin su fito ma. Misali a ce kana da mangwaro, kawai sai ka zauna kawai sai kai cinikin 'ya'yan mangwaronka tun ma bai fara huda ba. An gane? Ko kuma ka sai da hudar ya yi huda amma ba a sani ba zai yi 'ya'ya ko ba zai 'ya'ya ba, ka yi cinikin sa. Aw bai'u janini naqa wa huwa ma zala fi batni ummihi, ko ka sai da Ɗan maraƙin taguwarka, kana da raƙuma kawai ta yi ciki, ka zo ka yi cinikin me? Ka yi cinikin ɗan maraƙi. Ko kana da saniya tana da ciki, ka zo ka yi cinikin ɗan maraƙin tun kafin me? Tun kafin a haife shi. Kaga zai iya zuwa babu rai. Ita kanta saniyar ko taguwar tana iya mutuwa. To kaga wannan sai da wani abu ne wanda kwata-kwata babu shi. Wa huwa ma zala fi batni ummihi. Me dalili akan wannan? Dalili shine hadisi na nahar rasulu sallallahu alaihi wasallam an bai'i habalil habala. Manzo sallam ya hana siyar da ɗan tayi a ciki. Haka baya halatta a sai da abin da babu. Abin da babu shi kwata-kwata mutum ba zai cinikinsa ba har sai ya zamo akwai shi, sai ya tabbatar da cewa an same shi. Ko kuma a yanzu misali da ake zuwa China, kawai kana son wani irin kana son wata irin na'ura ko wani irin kayan noma, sai wani ya ce ma ni ina zuwa China, in na je China zan sa a ƙera maka shi, kuma sai ku yi ciniki. Cinikin abin da me ba a ƙera ba, ba a yi shi ba, ba a taɓa ganinsa ba, ku yi ciniki ka biya shi kuɗinsa, shi kuma ya tafi China sannan ya je ya sa a ƙera maka shi. To kaga wannan duk yana cikin cinikin sai da abin da babu shi. Ko kuma ku yi cinikin kifi da mutum ya ce ba gobe zan fita su, na haka na siyan ma da kifi kaza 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 kaza, sannan ya fita. Kaga duk wannan yana cikin bai'u shay'i ghairil mawjud ko kuma bai'ul ma'dum, sai da abin da babu. Don haka wannan cinikin an haramta shi saboda sharaɗin daga cikin sharaɗan da muka faɗa na ciniki ya zamo abin da za a siyar akwai shi. Na biyu daga cikin nau'ikan da jinsin cinikin ne yasa aka haramta su, akwai bai'u ashiya muharrama aw najisa, sai da abubuwan da su asalin su haramun ne ko najasa ne. Me yasa wannan ya zama haramun? Saboda takhallufu shartul intifa'i shar'i. Daga cikin sharɗan da muka faɗa a lokacin da muka faɗi sharɗan ciniki, ya zamo abin da za a siyar ɗin ya halatta a yi amfani da shi a shari'a. Da haka duk wani abu da za a yi cinikinsa ciniki ne haramtacce, saboda a shari'ar musulunci wannan abun ba a yin amfani da shi. Misali giya. A matsayinka na musulmi kana mu'amala da wani babban mutum, kai wannan ya ma faru ma, ba ma bai faru ba, dan ni an mun tambaya akai. Kana mu'amala da wani babban mutum cikin manyan mutanen nan waɗanda ba musulmi ba, sai ya ɗauko giya. Kun san giya akwai mai tsada, mai daraja, har da ta miliyan kaza. Bari mu sako ƙasa ƙasa, sai a ɗauki kwalbar giya ta miliyan 1 sai a baka. Eh, ta miliyan 1. To Malam Zayyana, an baka giya ta miliyan 1 kyauta. Ka je ka tambayi masu siyarwa sun ce maka ai wannan giyar cash yanzu mu za mu iya baka 950,000. Ya kuma ga ka gida babu ba abinci ba. To kaga imta wannan akwai wanda ya tambaye ni an bashi irin wannan, ya zo yake tambaya ta fatawa yanzu ya za a yi? Ka gane? To kaga wannan cinikin haramtacce ne, saboda a shari'ar musulunci baya halatta a yi amfani da irin wannan abu, ko da dukiya ne a gurin masu siyar da ita. Amma mu a gurin musulmi, shari'ar musulunci bata haramta mana, bata halatta mana amfani da irin wannan abun ba. Da haka duk wani kaya wanda Allah ya haramta mana amfani da su, la yajuzu bai'uha, baya halatta a cinikin su. Wala tu'tabar amwalan muhtarama, Sannan ba a lissafa su a matsayin wata dukiya da take da me? Dukiya wacce take da hurma. Misali, bai'ul khumuri, sai da giya, kaga kamar na san ita ce misalin. Awil mukhaddarat, ko kuma sai da kayan maye. Awil khinziri, ko kuma alade. Awil maitata, awil maita, ko kuma mushi. Mukhaddarat misali, a can gangaren can wancan lungun, a ce sai ma'aikata su zo sai su yi operation, sai wani ya gudu sai ya bar kwalin dan wannan abin da yake sa mai. To in ka tsinta, ya halatta ka siyar? Baya halatta ka siyar. Ko kuma yanzu irin mutanen da suke da gidan gona, kana da gidan gona, kajinka sun mutu, sannan kuma gurin akwai na hannun hagu, su kuma ko ta mutu suna me? Suna ci. To ya halatta ka siyar musu saboda ka rage asara? Baya halatta, saboda shari'ar musulunci a gurinta mushe haramun ne. Don haka baya halarta ka sai da mushen da ka san cewa zuwa za a yi a ci. To amma a ce wani mai gidan kifi yana so ya siya, mai gidan kifi, an gane? Akwai wani shi kuma kiwon kifi yake, shi kuma in sun mutu zai je zai niƙa su, zai sarrafa ya haɗa da wani abu yau kifi abinci. Ya halatta ka siyar masa? Ya halatta ka siyar masa, saboda irin wannan amfanin shari'a ta yadda a yi mai, ta yadda a yi amfani da shi. Ya halatta mutum ya sai da najasa? Kashi misali yanzu, ya halatta mutum ya sai da kashi? A asali bai halatta a sayar ba. Asali shine bai halatta a sai da kashi ba, dan haramun ne amfani da me? Najasa. Najasa ne shine asali, ko kuma jini. To amma sai ya zamanto cewa wani yana so ya amfani da wannan kashin a matsayin taki. To kaga irin amfanin da zai je ya yi da shi, shari'a ta yadda ya yi irin wannan amfanin da me? Da wannan abun, koda najasa ne. To kaga a nan gurin ya halatta a me? Ya halatta a siyar masa. Naka an masan gidanka ta cika, sai ka je kai ciniki, za zo a kwashe, amma ga wanda za a sarrafa shi irin sarrafawar da shari'a ta yadda a yi amfani da shi. Naka da abin da shari'a ba ta yadda a yi amfani da shi ba, wannan abin ba shi da daraja kuma haramun ne a yi mu'amala da shi. Me dalili? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah wa rasulahu, lallai Allah da manzansa, harrama bai alkhamri, sun haramta sai da giya, wal maitati, sun haramta sai da mushe, wal khinziri, sun hana sai da alade, wal asnami, sun hana sai da gumaka. Naka duk waɗannan abubuwan baya halatta a yi mu'amala da su. Kaga ko a nan Abuja akwai masu kasuwar gunki. Baya halatta, baya halatta mutum musulmi ya dinga sai da gunki. Shi yasa a hadisi ɗaya aka haramta giya da mushe da alade da gumaka. To kaga da wanda yake sai da giya da wanda yake sai da gunki da abu ɗaya ne. Mutum sai ya ƙoƙari sai ya bar abin da Allah da manzansa ba sa so. Abu na uku, ma la yamlikuhu al-ba'i'u, baya halatta mutum ya sai da abin da ba shi da shi. Takhallufu shartil milkiya, a nan gurin an rasa sharɗin mallaka. An gane? Sharhi shine an yabi ash-shakhsu shay'an laysa milkahu, mutum ya sai da abin da ba nasa ba ne, aw laysa ladayhi wakalatun rasmiyya li bai'ihi, ko kuma ba shi da wakilci ne sai da wannan abin. An gane? Misalin sa, an yaquma shakhsun bi bai'i sayyarati jarihi duna ilmihi, kawai makoci ya sai da motar makocinsa ba tare da makocin ya sani ba. Wannan shine malamai suke cewa bai'un fuduli, kawai wanda ya ga dama kawai ya wakilta kansa ya je sai da kayanka. Aw bai'i masjidin, ko mutum ya je sai da masallaci, aw ardi waqfin khairi, ko kuma Wani fili na unguwa da aka aje shi saboda makaranta ko saboda makabarta ko saboda asibiti, kawai wani ya je a layout kawai ya je ɗauka ya siyar. Wannan duka haramtaccen ciniki ne. Manzo sallam ya ce dalili akan wannan, manzo Allah ya ce wa Hakim dan Huzam, la tabi' ma laysa indak, kada ka sai da abin da ba naka ba ne kuma baka da shi. To ya zami da wannan kasuwa da muke ciki ta sai da mutum ya dinga siyar da abin da babu shi?
Ni ne wani ya samu ya sare manya-manyan bishiyu, reshe na bishiya ta maƙocinsa.
Na'am. Eh. Eh.
Ya sare reshikan sai ya sayarwa da
Eh, to shi ma sai da abin da ba nasa ba, haramtaccen ciniki ne. In makocin
sai da ya gama ya gaya masa.
A to in makocin ya, wannan shine ake cewa bai'un fuduli.
Sai ya ce bai kyauta masa ba.
A to idan makocin ya ce bai yadda ba, dole a dawo mai da shi. In kuma makocin sai ya ce ya yadda, shikenan. Wani ne ya je sare bishiyar gidan makocinsa ya sai da itacen ba tare da makocin ya sani ba.
Wai ya taɓa
Sai bayan ya gama ya kira shi ya ce mai, to na sare bishiyar nan, wai saboda ya taɓa bashi. To wannan shine bai'un fuduli.
Ya taɓa cewa zai
Cinikin a gurin malaman fiqihu shine idan makocin ya zartar da cinikin shikenan, amma in makocin bai zartar da cinikin ba, dole a dawo da kayan da aka bi. Wajibi ne a dawo da kayan da aka siya, wannan ciniki ya lalace. Bari mu dawo matsalar sai da mutum abin da babu ba shi da shi. Da yawa daga cikin 'yan kasuwa yanzu abin da ake ta fama da shi kenan, mutum ya siyar da abin da ba shi da shi. Amma akwai mafita akan wannan. Mafita akan wannan shine ka yi ƙoƙari duk lokacin da kake magana da wani ka ba shi farashin kasuwa. Ka san yawanci muna ƙoƙarin nuna cewa mu ne muke da kayan, na haka sai mu cinikin abin da ba mu da shi. Amma in ka gaya masa guda nawa kake so, guda 10,000, to zan nemo maka, ya san me? Ya san cewa baka da shi. Na haka to wannan lafazin na zan nemo maka, in ka je ka nema kuɗin ya haura, kana kiransa ka ce to kayan nan na je nema ya me? Ya ƙara. An gane? Na haka wannan shine mafita akan wannan. Mu rage siyar da abin da ba mu da shi. Kamar kuma wanda za a bashi kaya a hannunsa a ce je ka siyar mun, kaga wannan ya zama me? Ya zama wakili. To shi ma sai ya yi ƙoƙari in yana so ya ci halal sai ya faɗi gaskiya. Sai ya gaya wa mai kayan cewa yanzu kaza ake yi a kasuwa, yanzu ₦5 ake yi. Sai ce to shikenan ka siyar ₦5 na baka sulai 5, ko ka siyar ₦5 na baka ₦1, shikenan ka huta. Ya zamo kai wakilin shi waye? Wakilin shi mai kayan ne. Yan gyare-gyare kaɗan ake yi. Na'am.
Yanzu kamar kwastoma kafin ya zo sai ga sun sai da kaya.
Kafin ya zo.
Eh, kwastoman ba ya tabbatar 100,000 kamar za a kawo mai ba, sai kira wani kana biya su daidaita da shi.
Eh.
Yana zuwa shi kuma kwastoman sai ya kira shi wannan ya zo ya biya masa.
Eh, duk wannan wakilci ne. Wannan shi wakilci ne. Ka yi magana da kwastoma, kai yanzu ka zama wakilin mai kuɗi. An gane?
Amma ba da kuɗin mutum za.
Eh, a misali ai ni yanzu misali an kira ni na ba da labarin kaya, za a kawo min kaya kaza, na ba da labarin farashi yadda yake, kai kuma kana siya. Shikenan sai ka tura min kuɗi account ɗina. In ya zo sai in zo sai in tura masa, sai in karɓi kayanka, sai in me? Sai in kawo masa, sai in karɓi kayanka, sai in kawo maka. Kaga wannan wakilci ne kai mai kaya da kai. Abin da yasa zama wakilci shine da yanzu idan kwastoman ya zo ko bai zo ba, za ka je ka bi masa da kuɗinsa ba? Me za ka yi? Sai ka je sai ka bi masa da kuɗinsa, ka ce kwastoman nan bai zo ba. Amma in ciniki ne za ka bi mai da kuɗinsa? Kayansa ne za ka bi. Ka gane abin da ke magana? In ciniki ne kayansa za ka bashi, kun riga kun yi ciniki ya baka me? Ya baka kuɗi, yanzu abin da ya rage shine ka bashi kayansa. An fahimci wannan? Amma yanzu da ya tura maka, ai wakilci ne kai tsakaninka da shi. Sai ka yi ƙoƙari sai ka faɗi gaskiya, abin da aka samu Ubangiji subhanahu wataala ya sanya muku albarka. A kaso na biyu, a asbabun nahi tarji'u ila lazimil aqdi. Abubuwan da shari'a ta haramta saboda wani abu da yake lazimtar wannan cinikin shine abubuwa guda biyu, arriba wal gharar.
Ko ya zamo cinikin ya ƙunshi riba ko ya ƙunshi garari. Wato shi a wannan cinikin abin da za a siyar halal ne, sannan kuma kayan na mai shi ne, amma hanyar da aka yi cinikin shi ne take kai shi zuwa haramci. An gane? Ishtimalul aqdi ala riba, ya zamo cinikin ya ƙunshi riba. Albuyu'u allati tatadammanu ziyadatan maliyya bila muqabil aw ta'khiran fil istilami amwalin yushaddu fiha at-taqabud fawran. Wato a samu ƙari na riba a lokacin da ake wannan mu'amalar, ko kuma a samu jinkirin karɓa a dukiyoyin a irin cinikin da wajibi ne a karɓa hannu da hannu. Misalinsa, bai'u jiramatin min adh-dhahabi bi jiramatin akthar minha ta'jilan, wato canjin zinare da zinare da ƙari, ko kuma canjin kuɗi jinsi ɗaya, naira da naira da ƙari. Kaga naira ka ce naira ta ce, amma me ya haramta cinikin? Ƙarin da aka samu na kuɗin ruwa. Awil qardu bi fa'ida, ko kuma mu yi yarjejeniya ta bashi, amma za ka bani kuɗin me? Za ka bani kuɗin ruwa. Me dalilin haramcin wannan? Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta ciniki ya kuma haramta riba. Na biyu, ihtimal al-aqdi ala al-gharari, ya zamo cinikin ya ƙunshi garari wal jahala ko kuma jahilci. Al-buyu'u allati fiha jahalatun kabira, irin cinikayyar da akwai jahala a ciki mai yawa, misali kamar no test da ake yi. Za a ce a wayoyi ne nake siyarwa, ga sunan kowace iri, amma ba test, ko talabijin ko rediyo ko bluetooth za ka siya, in ka je gida abin da Allah ya baka shi kenan. Wata kana iya zuwa ka kunna tana yi, wata kana iya zuwa fuse ne ka canza ta ci gaba da yi, wata socket ne ya lalace, waya ce ta lalace, da ka je ka canza mata waya ta ci gaba da aiki. Wata kuma ta riga ta yi me? Ta riga ta yi condemn gaba ɗaya, ka yi asarar kuɗinka. To kaga wannan shi ma haramun ne a shari'ar musulunci. Ko kuma mai ciniki ya yi ciniki bai san me ya siya ba, irin cinikin da ake na kwali, ba dai online ba, irin cinikin da ake na ba na container ba.
Kwantina.
A cinikin container yake shi?
Shi ma kamar suna kawo kwantenan ne, baka san meye a yauwa.
Eh, a ciki ba,
Kawai dai za a kirtata mata kuɗi sai ka siya abin da ka samu in gawa ma.
kawai ka siya. To shi ma wannan haramun ne. Kaga wai an kawo container daga waje, kawai ka je ka siya abin da ka buɗe a ciki ka samu. Kaga shi ma wannan yana daga cikin haramun. Amma wanda nake so in ba buga misali da shi shine irin wannan mutanen da zaka ga a da da muna yara suna yawo da baro da kaya iri-iri a ciki, da kofi da rusho da duk ga su nan. Sai a ce kowanne 10,000. Da haka in ka ba 10,000 sai a ɗauko ma kati, sai a kawo ma wani kati a rufe, sai ka ɓare. Da haka duk abin da ka samu, a katin shi za ka ɗauka. Kaga wannan haramun ne. Akwai kuma wanda ake wa yara irin na balon ɗin nan, shi ma caca ne, shi ma haramun ne. Irin na balo ko balo da manya da ƙananu da waye duka lamba, sai a ce ₦5. Da haka in ka ba ₦5 sai ka ɓari lamba. In ka ɗauki ƙatuwa ita ce rabanka, in ka ɗauki ‘yan mitsitsiya ita ce me rabanka. To kaga duk wannan haramun ne. Wannan cinikan ko da ciniki ne da yara haramun ne, kuma shi ne ya fi kamata ma a hana, saboda kada a koya wa yara caci tun suna ‘yan ƙananu. Tun yaro bai san duniya ba, ya san kawai ka je ka bayar sai abin da Allah ya baka.
Misalin irinsa cinikin kifi a ruwa kafin a cire, ko kuma a cinikin, kamar da ya faɗa, mota ba tare da an duba ba, ba tare da an san yadda take ba. Me dalilin da yasa aka haramta wannan cinikin? Hadisin Abu Huraira wanda ya ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'il gharar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin garari. To daga cikin cinikin garari wanda ba a kawo misalai a nan ba, mu za mu ƙara da shi. Ciniki na kiripto, hada-hada ta kiripto. Hada-hada ta kiripto ita ma ciniki ne na garari. Hada-hada ta kiripto iri biyu ne. Akwai forex wanda yake caca ne, wanda shi ya ƙunshi canke, ya ƙunshi me? Canke, wanda shi ne da yawa daga cikin matasa zaka ji ana irin wannan muguwar asarar a ciki. Wannan qat'an caca ne. Kuɗi ne za ka sa kuɗinka sai ka canka, zai tashi ko ba zai tashi ba. In ya tashi ka ci, in bai tashi ba ka me? Ka faɗi. Kaga wannan caca ce, normal caca da muka sani, ba ta da bambanci da cacar baki Naija ta ƙwallo, wadda za ka sa kuɗi ka ce kulab kaza zai ci, in ya ci ka ci, in ya faɗi ka faɗi. Da haka duk wani nau'in kasuwanci da zai dogara akan canke, canka za ka yi, in an dace ka ci, in ba dace ba ka faɗi, wannan nau'in kasuwancin shi ma haramun ne. Kaga wannan caca ne. Nau'i na biyu shine garari, wato siyan coins da tsammanin za su tashi. Irin coins ɗin da ba su da tabbas, suna iya tashi lokaci ɗaya. Kana iya siyan sa $100, in kai sa'a ya koma $1,000. Sannan kana iya siyan sa $100, in ba kai sa'a ba a rana ɗaya dawo $1 ko $10. To kaga wannan abu ciniki ne na me? Na garari. Abu ne gashi nan ka siya yana nan naka ne, shi ba caca ba ne. Ka sai abinka ka aje a wallet ɗinka, kana jira ya me? Ya tashi. In Allah ya rubuta maka zaka samu, sai ya me? Sai ya tashi rana ɗaya fu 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 fu, sai ka ji ana maganar cewa ai wannan coins ɗin nan da na siye shi $100 ko $50, yanzu $2,500 ne. Sai ka ji ana cewa kai sauri ka siyar, in baka siyar ba zai faɗi. To haka yi wasa kuma wannan wanda ka siya $100 sai ka ji ana cewa yanzu ya dawo 0.5 dala ko kuma $1. Ka rasa yadda za ka yi. To kaga wannan shine cinikin garari, shi ma haramun ne. Duk wani coins a cikin crypto wanda ba shi da tabbas zai iya tashi lokaci ɗaya ya faɗi lokaci ɗaya, haramun ne mu'amala da shi. Amma a cikinsu akwai wanda suke da tabbas, yanzu kamar irin su USDT, kun ga wannan ya jingina da me? Dala. Na kaga shi balinsu shine balu na dala. Haka nan irin su e naira misali da aka yi, wanda duk kuɗi ne na ƙasashe wanda akwai abin da suka jingina da shi wanda yake ba su kariya a matsayinsu na me? Na kuɗi. Misali USDT, ai abin da ya jingina da shi shine tattalin arzikin America kuma dala America. E naira dogaransa shine tattalin arzikin Najeriya, na haka daidai yake da naira. In kana so za ka yi conversion ɗin abin ka ya koma naira. USDT in kana so za ka yi conversion ɗin abin ka ya koma me? Dala. Amma haka kawai sai a je a gaya maka a kirkiro wani coins wanda kai ma baka san sunan shi ba, baka san kuma abin da ya jingina da shi ba, sai ka je ka siya. To wannan yana daga cikin ciniki na garari wanda muna iya buga misali da shi a wannan zamanin, ko da malamai na fiqhu na da ba su kawo shi ba, amma fahimtar mu da mu'amala da ake ta kasuwanci zai ba mu dama mu tattauna a kansa. A Ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu, Ubangiji subhanahu wataala ya kama mana. Za mu tashi a ciniki asbabun nahi wadda allati tarji'u ila amrin khariji, Allah ya kai mu sati mai zuwa. Na'am.